A karatunmu na yau, insha Allah, za mu fassara aya ta 48 ta Suratul Baqara. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya sa albarka cikin karatu. Wattaqu yawman la tajzi nafsun.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ku kiyaye wata rana wacce take zuwa. Ku kiyaye wata rana. Wannan rana tana zuwa. A cikin wannan rana wani rai bai isar ma wani rai wani abu. Wato babu wani rai da yake isar ma wani rai game da wani alheri ko ya tunkuɗe masa wani sharri. Wala yuqbalu minha shafa'atun, kuma ba za a karɓi wani ceto daga wajen wani rai ba. Wala yu'khadhu minha adlun, kuma ba za a karɓi wata fansa daga wurin wani rai ba. Wala hum yunsarun, kuma su rayuka ɗin ba a taimaka musu. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Wato Allah Maɗaukaki yana tunatar da Yahudawa ne ranar haɗuwa da shi. Wannan rana ta haɗuwa da Allah ita ce ranar tashin kiyama. Yana tunatar da Banu Isra'il, ku kiyaye wannan rana ta kiyama, ranar da zan haɗu da ku. Wannan ranar tana da munanan siffofi. Waɗannan kaɗan ne daga siffofinta. Rana ce wadda wani rai bai isar ma wani rai wani abu, kuma ba a karɓan ceto daga wani wajen wani rai, ba a riƙon wani musanye da ya zame fansa ga wani rai, sannan kuma ba a taimaka musu. La hawla wala quwwata illa billah. Allah shi ba mu kyakkyawar makoma a kiyama. To wannan aya musamman tunatarwa ne Allah yake ma Banu Isra'il. Sai dai kuma ba su kaɗai ba, dukkan mutane Allah ya musu irin wannan tunatarwa. A Suratul Luqman Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Ba Banu Isra'il kaɗai Allah ya tunatar da su wannan rana ta kiyama ba, baki ɗaya mutane Allah ya ja hankalinsu. A Suratul Luqman Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku kiyaye Ubangijinku, wakhshaw yawma, ku ji tsoron wata rana, ranar tana zuwa. La yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Mahaifi baya isar ma ɗansa komi, kuma shi ɗan da aka haifa baya isar wa mahaifinsa. Idan uba gudu yake, shi ma uban ya ga ɗan gudu yake, ba mai isar ma ɗan uwansa wani abu. Inna wa'adallahi haqqun, lallai alƙawarin Allah fa gaskiya ne. Fa taghurrannakum alhayatud dunya, kada ku yarda rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kuma kada ku yarda mai ruɗu ya ruɗe ku game da Allah. Mai ruɗu shine shaitan. Duk abin da ka samu Za ka rabu da shi ko ya rabu da kai, a kwana a tashi akwai ranar da mutum zai bar duniya, akwai ranar haɗuwa da Allah. Don haka ku kiyaye Allah, ku kyautata ayyukanku, ku gyara makomarku. Allah shi samu iya. Kun ga wannan aya ta suratul Baqara akwai wata mushkila a cikinta. Allah ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ku kiyaye wata rana wadda in ta zo wani rai bai isar ma wani rai wani abu. Wala yuqbalu minha shafa'atun, kuma ba za a karɓi wani ceto daga wajen wani rai ba. Kun ji yadda Allah ya faɗa, wala yuqbalu minha shafa'atun. Minha lamiri ne na nafsu. La tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'atun. Ba za a karɓi wani ceto daga wajen wani rai ba. Wannan ita ce mushkila. Khawarij wata ɗariƙa ce da ta bayyana zamanin Sayyidina Ali, Allah shi ƙara masa yarda. Suna cewa tunda Allah ya faɗi wannan magana kenan babu wani ceto a kiyama, domin Allah ya kore dukkan wani ceto, ya ce wala yuqbalu minha shafa'atu, ba za a karɓan ma wani rai wani ceto ba a kiyama. Khawarijawa mutane ne waɗanda ba sa yarda da wani littafi in ban da Ƙur'ani, babu ruwansu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Har yanzu akwai ɓirɓishinsu, su ne ‘yan tafi ne, akwai ‘yan tafi ne, ba su yarda da wani littafi ba saɓanin Ƙur'ani. Wanda a ƙarshen sahabbai kuma aka samu wata ɗariƙar har yanzu ta bayyana, ita ce ake kira Mu'tazila. Mu'tazila su ma suka ce to wannan magana fa ta kore samuwar wani ceto a kiyama, don haka babu wani ceto a lahira, ko dai mutum ya gyara aikinsa duniya a lahira ya tsira, ko in bai gyara aikinsa ba ya mutu makomarsa wuta dindindin. Ka duba tarihin su a cikin wani littafi na Jamaluddin Al-Qasimi, Tarihul Jahmiyya wal Mu'tazila, shafi na 72, da Al-Milal wan Nihal na Ibn Hazmi, mujallar na 3 shafi na 22, da Maqalatul Islamiyyin littafin Al-Ash'ari, da Al-Milal wan Nihal na Ash-Shahr Sitani. Suka ce har muminai ba za su samu ceto ba. Wacce aya akan Banu Isra'ila take magana, to hatta musulman ma a ranar tashin kiyama ba za su samu ceto ba, ji ‘yan ɗariƙan Khawarij da kuma Mu'tazila da ‘yan Tatsine. Suka ce dalili domin a suratul Baqara wata ayan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Suka ce Allah ya faɗa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kun ga nan ƙarara Allah ya kira musulmi. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ku yi hidima da dukiyar da muka baku, ku taimaka ma addini. Qabli yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Kafin wata rana ta zo, ranar da ba a ciniki a cikinta, babu ƙauna soyayya a cikinta, sannan kuma babu ceto. Kun ga wannan gurin ma Allah ya kore samuwar ceto hatta tsakanin muminai a ranar kiyama. Wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai. Wato waɗanda suka mutu suna kafirci su suka cuci kawunansu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, ka duba littafinsa Majmu'u Fatawa, mujallar na farko shafi na 108, Yace qad sabata bis sunnatil mustafida, hadisai masu ɗimbin yawa sun tabbatar, balil mutawatira, kai hadisan wato sun fi gaban mutum ya ƙaryata, suna da ɗimbin yawa. In aka ce hadisi mutawatiri, ana nufin hadisi wanda ya kai shurin masaki, aƙalla sahabban manzon Allah mutum 10 sun ruwaito. Wattifaqil ummati, sannan kuma al'ummar musulmai sun yi ittifaki, dukkan wani malami a tarihin musulunci wanda aka san shi ya yarda, duk wata mazhabar musulunci ta yarda anna nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ash-shafi'ul mushaffa', manzon Allah zai yi ceto a ranar tashin kiyama, Allah zai ba shi daman ceto. Sheikhul Islam ya ce wa ammal khawarij, amma khawarij arnan farko, fa ankaru shafa'atahu li ahli al-kaba'ir, su kam suka ce babu yanda za a yi annabi ya ceto ga waɗanda suka mutu suna manyan laifuka a ranar tashin kiyama. Khawarij sun ki. Yace wa amma man ankara ma sabata bi tawatur wal ijma', duk mutumin da ya musanta wata magana wadda ta tabbata daga annabi, hadisan da suka kawo wannan maganar hadisai ne da suka kai haddi na tawaturi, aƙalla mutum 10 sahabban annabi sun ruwaito, wal ijma', malaman sunna kuma fahimtar su ta haɗu akan cewa wannan maganar ta tabbata daga annabi. To duk mutumin da ya ƙaryata irin wannan magana fa huwa kafirun, wannan mutumi kafiri ne. Babu qiyamil hujja, bayan an tabbatar masa da hujja. Don haka mutum ya musanta samuwar ceto a kiyama babban haɗari ne, akwai haɗari a ciki. Duk mutumin da ya ƙaryata wani abin da ya tabbata daga annabi Muhammad, hadisan da suka kawo wannan maganar sun kai haddi na tawaturi, sannan malaman sunna sun daidaito akan fahimtar cewa wannan abin ya tabbata daga annabi, duk mutumin da ya karyata wannan abu yana zama kafiri. In ka duba Miftahu Sa'ada, mujallad na 2, shafi na 153, aka ce hukuncin sama a kashe shi in dai an nemi ya tuba yaki. Don haka babu shakka annabi Muhammad zai yi ceto a kiyama. Waccan aya ta suratul Baqara da Allah yake cewa wala yuqbalu minha shafa'a, Allah ba zai amshi ceto daga wajen wani rai ba. Wannan magana ce da ake yi da Ahlul kitabi, magana ce da ake yi akan cewa kafiri a kiyama bai samun ceto. A suratu Ala Imran Allah ya ce innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar.
الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
A suratu Ala Imran Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce, wa matu wa hum kuffarun, kuma suka mutu suna kafirai. Kun ga sharadin kenan, wanda duk ya mutu yana kafiri, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban walau iftada bihi, ba za a taɓa karɓa daga wajen ɗayansu ba, da zai kawo cikin duniyan nan na zinare, ya cika duniyan nan da zinare ya kawo ya ba ma Allah ya ce a cece shi a kiyama, Allah ya ce ba za a karɓa ba. Wala wuftada bihi, da ma zai fanshi kansa da wannan. Ula'ika lahum azabun alim, waɗannan tabbas suna da azaba mai raɗaɗi, wa malahum min nasirin, sannan ba su da wasu masu taimakon su. Allah shi kare mu. Kun ga sharaɗi wanda ya mutu da kafirci. Ashe magana da ake cewa wasu ba za su samu ceto ba a kiyama, waɗanda ake magana na akan su kafirai ne. Ayoyin Qur'ani sun tabbatar mana ceto zai samu ga masu imani, babu ko shakka. Tilas musulmi ya yarda da wannan. Hadisan annabi sun tabbatar mana akwai ceto ga masu imani a ranar tashin kiyama. Allah ka sa a cece mu kuma ka ba mu daman ceto.
Wannan ceto da zai auku a kiyama yana da sharuɗa. Ba haka kawai mutum zai tashi a ranar tashin kiyama yadda wasu ke ƙarya, wai zai zari babban rigansa, ka san babban riga tana da wani babban aljihu. Ina mutanen unguwan nan duk ku zo in zuba ku sai aljanna. Wannan ƙarya ne, wa ya gaya masa za a tashi da riga? Ceton yana da sharuɗa. Sharaɗi na farko shine izinin Allah. Sai Allah ya ba da izini kafin ma a yi ceto, kuma kaf ɗan adam hatta manzon Allah ba shi da ikon ya yi ceton sai Allah ya ba da dama. Akwai lokacin da za a yi ceton, sai wannan lokaci ya zo sannan ake yin ceto, kuma sai Allah ya zaɓi wanda zai yi ceton. Wannan shi ne sharaɗi na biyu, ba kowa zai yi ba. Sai Allah ya nuna ka ya ce to kai ka yi ceto. Sharaɗi na uku, ya nuna maka kuma wanda za ka ceta, ce to ka je ka ceci wani, sannan kuma ya ayyana maka lokacin da za ka yi ceton. Waɗannan su ne ƙa'idoji guda huɗu. Ka duba Ma'arijul Qubul na Ahmad Hakami, mujallar na 2, shafi na 347. Kuma ayoyin Qur'ani duk sun tabbatar mana wannan. In ba ka ɗauki wannan ƙa'idar ba, to babu shakka za ka samu mushkila cikin Qur'ani. Me yasa muka ce ceto ya tabbata ayoyin Qur'ani? Saboda a suratu Zumar Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a.
Lillahi shafa'atu jami'a, lahu mulku samawati wal ardi thumma ilayhi turja'un.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a, ceto ka gaya musu baki ɗaya na Allah ne. To akwai ceton kenan ko? Tunda Allah ya ce baki ɗayansa na Allah ne, da babu ceton ba za ma a ce akwai shi ba. Qul lillahi shafa'atu jami'a, ka ce ceto baki ɗayansa na Allah ne a kiyama. Lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa duk na Allah ne. Thumma ilaihi turja'un, sa'an nan gare shi ake mayar da ku. Ashe kun ga a kiyama ceton baki ɗaya mallakan Allah ne. A suratul Zukhruf Allah ya ce wala yamliku alladhina yad'una.
Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi ash-shafa'ata illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun.
Allah tabaraka wa ta'ala a suratul Zukhruf ya ce wala yamliku alladhina yad'una min dunihi ash-shafa'ata. Waɗanda suke bautan wani ba Allah ba, ba za su mallaki ceto ba. Ashe kun ga akwai ceton, su waye ba za su samu ba? Su ne waɗanda suka bauta ma wani wanda ba Allah ba. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata. Duk waɗanda suka bauta ma wani wanda ba Allah ba, ba za su samu ceto ba. Sai Allah ya ce illa man shahida bil haqqi, sai dai wanda ya furta kalmar shahada da gaske, wa hum ya'lamuna, kuma sun san ma'anar kalmar shahada. Mutumin da ya furta kalmar shahada a duniya kuma ya san ma'ananta, to shi wannan zai samu ceto a ranar tashin kiyama. In ji wane? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Suwaye ba za su samu ba? Waɗanda suka bauta ma wani Allah. Suwaye za su samu? Waɗanda suka furta kalmar shahada da gaskiya kuma sun san ma'ananta. A suratul Maryam Allah ya ce wa nasuqul mujrimina ila
jahannama. Mujrimina ila jahannama wirda. La yamlikuna ash-shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a kiyama wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Allah shi saba ma ciki. Subhanallah. Za mu kora masu laifi zuwa ga wutar jahannama. Kun ga aka ce masu laifi domin cikinsu akwai arna akwai musulmi. Za mu kora masu laifi zuwa ga wutar jahannama wirda, suna masu gangarawa ba mai fasawa, shiga suke ɗaya bayan ɗaya. Sai Allah ya ce la yamlikuna shafa'ata, kaf ba za su mallaki ceto ba, illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda, sai fa cikin masu laifin nan da suka shiga jahannama Wanda ya riƙe alkawari wajen Allah, to shi kan zai samu ceto. Menene alkawari da ke tsakanin bawa da mahaliccinsa? Kalmar shahada. A suratu Taha Allah ya ce yawma idhin la tanfa'u shafa'atu.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Yawma idhin, a ranar kiyama, a wannan rana ta kiyama, la tanfa'u shafa'atu, ceto ba zai yi amfani ba, illa harful istisna'i, sai dai kawai man azina lahu Rahman, wanda Allah mai rahama ya bashi izini. Allah mai rahama, domin ceto yana cikin rahamaniyar Allah, jai ne ga bayi, shi yasa aka kawo wannan suna na Allah ar-Rahman. Illa man azina lahu ar-Rahman, ceto ba zai yi amfani ba sai ga wanda mai rahama ya masa izini, wa radiya lahu qawla, kuma ya yarda masa kalma. A suratul Najm Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati.
كم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati, mala'iku nawa ne suke cikin sammai? Wala ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san yawan mala'iku sai Allah. Wa kam min malakin fis samawati, mala'iku nawa suke cikin sammai? Amma in aka tara mala'ikun nan baki ɗai, la tughni shafa'atuhum shay'a, ba sa wadatar da ceton mutane da wani abu. Su kansu mala'iku ba za su wadatar da ceto ga 'yan adam ba, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai fa a bayan Allah yayi izini, yayi izinin nan liman ya sha'u, ga wanda Allah ya yi nufi, wa yarda, kuma wanda Allah ya yarda da shi, domin babu mai yin ceto sai wanda Allah ya yarda da shi. Allah ka samu na ciki. A suratul Anbiya Allah ya ce su ma mala'ikun da za su yi ceton, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Ya'lamu ma baina aydihim, su mala'ikun ba za su yi son kai ba. Kun ga Allah ya ce illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. To mala'ikun ba su da ikon su yi ceto ga kowa. Ya'lamu ma baina aydihim, ya san gaban su, wa ma khalfahum, da bayan su. Wala yashfa'una, ba za su yi ceton ba, illa liman irtada, sai wanda Allah ya yarda da shi. Wa hum min khashyatihi mushfiqun, sannan su mala'ikun saboda tsananin tsoron Allah a cikin razana suke. Kun ga waɗannan ayoyi jama'a duk sun tabbatar mana akwai ceto a kiyama. Amma saboda ɓatan basira da ribatan shaiɗan, mutum sai ya kore su. To ko da ba a kawo hadisan annabi ba, a ce ƙur'ani kawai za ka ɗauka, ayoyin cikin ƙur'ani sun isa su tabbatar maka akwai ceto a kiyama. Hadisai sun tabbatar mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto kamar guda uku a tashin kiyama. Ceto uku manzon Allah zai yi. Guda biyu annabi zai yi su a filin hisabi kafin a je makoma. Waɗannan nau'ukan ceto guda biyu babu mai daman yin su in banda Annabi Muhammad. Shi kadai zai yi ceto. Hatta sauran annabawa da mala'iku ba su da ikon yin wannan nau'i na ceto, nau'uka biyu ɗin nan. Nau'i na uku na ceton da annabi zai yi shine bayan an koma makoma. To wannan lokaci ‘yan aljanna sun tafi aljanna, Allah ka sa mu ne. Masu gangara wuta, masu gangarawa wuta sun gangara. Wannan lokaci Allah zai ba da dama annabawa su yi ceto, mutanen ƙwarai su yi ceto, hatta mala'iku su ma suna da damar yin ceto kamar yadda muka karanta a suratul Najmi da kuma suratul Anbiya. Ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikh Islam, mujallad na 3, shafi na 145. Ceton da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zai yi na farko, a wannan lokaci babu mai damar yin ceto sai shi. Wannan ceto ana kiransa ash-shafa'atul uzma, babban ceto.
Tun daga duniya Allah ya yi ma Annabi Muhammad alkawarin wannan. Babban kyauta ne wanda babu wata halitta da ta samu irinsa in banda Annabi Muhammad. Suratul Isra'i Allah ya umarce shi ya ce wa minal layli fatahajjad bihi.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa minal layli, in dare yayi, fatahajjad bihi nafilatan laka, ka tashi ka dinga tahajjudi da Qur'ani a matsayin tadawwi gare ka. Nafila ga Annabi farilla ake nufi. Wajibi ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi tahajjud a cikin dare. Mu gare mu shine yake zama tadawwi, amma ga manzon Allah farilla ne. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya ce akwai fatan Ubangijinka zai tashe ka a kiyama da wani muƙami da za a yabe ka a kansa. Wani muƙami ne za a yabi Annabi a kansa a kiyama? Shine ash-shafa'atul uzma, babban ceto da zai yi, ceto na farko a filin hisabi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana idan ladan ya gama kiran sallah mu roƙa masa Allah ya cika masa wannan alkawari. Allah ya bashi abubuwa guda biyu. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammati was-salati al-qa'imati ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila. Ya Allah, ka ba mu Annabi Muhammad gidan aljannan nan mai suna alwasila, ka bashi daɗin falala, wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Kuma ya Allah, alkawarin da kai wa Annabi zaka tashe shi, zaka bashi wani mukami da za a yabe shi a kansa a filin hisabi, ka cika masa wannan alkawari. Duk bayan kiran sallah ana so mu roƙa wa Annabi Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar masa wannan alkawari. Ka duba Sahihul Bukhari, kitabut tafsir, hadisi na 4718, hadisin Abdullah bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce innan nasa yasiruna yawmal qiyamati juffa. A ranar tashin kiyama filin hisabi duk inda duba ɗan adam ne. Baki ɗayansu suna gurfane akan gwiwoyinsu, in ji manzon Allah. Juffan kullu ummatin tatba'u nabiyaha, kowace al'umma ta bi annabinta, ba a warwatsu za a kasance ba. Mutanen da suka bi Annabi Muhammad suna bayansa, waɗanda suka bi Annabi Musa suna bayansa, waɗanda suka bi Annabi Ibrahim suna bayansa. An daɗe a filin hisabi, Allah Tabaraka wa ta'ala bai sauko ya yi hukunci ba, hankali ya tashi shekara 40,000. Kowace al'umma sai ta ce ma annabinta ya fulan, ya kai wane, ya kai annabinmu, ishfa, ka cece mu. In yi ruwa ya yi nisa amala ke jawo shi. Mutane sun tabbata babu wanda zai tserar da su daga bala'in wannan yini sai annabawan Allah. Annabi ya ce hatta tantahi shafa'atu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, har dai ceto ya dawo ga Annabi Muhammad. Abdullahi bin Umar ya ce fa zalika yawmu yab'athuhu Allahu al-maqam al-mahmud. Wannan ita ce ranar da Allah zai tashe shi ya bashi muqami na yabo. A Sahih Muslim, Kitabul Iman, hadisi na 191, Abdullahi bin Amrin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya karanta wannan aya game da Annabi Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim yake ba da complain, yana yake kai kukansa ga Allah, ya ce rabbi innahunna adlalna kaseeran.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Annabi Ibrahim ya kai kukansa wajen Allah, ce rabbi, ya Ubangiji, innahunna, kaga gumakan nan, adlalna kaseeran minan nas, sun ɓatar da mutane da yawa, na yi na yi shirya ta gagara, to don haka yanzu ba ruwana da su. Faman tabi'ani fa innahu minni, wanda ya bi ni shine nawa, Wa man asani fa innaka ghafurur rahim, wanda ya saba min ta wannan al'amarin sa yana wajenka, kai dai mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Amma fa wanda ya bi ni shine nawa. Abdullahi bin Amr ya ce annabi ya karanta wannan aya, sai kuma ya karanta ayar da take magana akan Annabi Isa da take suratul Ma'ida. Annabi Isa ya ce in tu'azzibuhum fa innahum ibaduka.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Annabi Isa lokacin da Allah ya tambaye shi, wai shin kai ne kace mutanen nan su bauta maka, su riƙe ka, kai ne Allah? Annabi Isa yana kare kansa. A ƙarshe Annabi Isa ya ce in tu'azibhum, ya Allah, in kayi musu azaba dai fa innahum ibaduka, bayinka ne. Subhanallah, ku duba aikin banza. Duk yawan waɗanda suka bauta ma Annabi Isa, wallahi sun yi aikin banza. Annabi Isa ya ce in ka musu azaba bayinka ne, wa in taghfir lahum, in ku ka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim, lalle kai ne mabuwayi mai hikima. Kaga Annabi Isa yana nufin ba ni ba su, ban umurce su ba, don haka al'amarin su baya gona. Lokacin da Annabi ya karanta ayoyin nan guda biyu, Annabi Ibrahim ya barranta ga al'ummarsa, Annabi Isa ma ya barranta ga al'ummarsa, sai manzon Allah ya fashe da kuka. Farafa yadahu, sai ya daga hannayensa ya ce Allahumma ummati ummati ummati. Ya Allah, ni kam ba zan barranta da al'umma na ba, ka bani daman in ceci al'ummata. Manzon Allah yana ta kuka can a saman bakwai, sai Allah ya kira mala'ika Jibrilu. فقال الله عز وجل يا جبريل اذهب إلى محمد. يا جبريل كتفوجا محمد wa rabbuka a'lam. Kafin ka tafi ka sani ni Ubangijinka na fi sanin komai, na dai sa ka aiki ne kur. In ka je fasalhu, ka tambaye shi ma yubki ka, me yasa ka kuka? Mala'ika Jibril ya sauko. Fa atahu Jibril alaihi salam fa sa'alahu, ya tambaye Annabi, fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bima qala. Manzon Allah ya bashi labarin abin da ya faɗa, ya ce masa to Annabi Ibrahim ya barranta ga al'ummarsa, Annabi Isa ya barranta ga al'ummarsa. Wannan abu shi yasa ni kuka, saboda ni na fi kowa yawan al'umma, idan na barranta ga mafi yawan al'ummata sun halaka. Ya subhanallah. Wa huwa a'lam. Faqala Allah ta'ala, mala'ika Jibrilu da ya koma wajen Allah ya gaya masa sako, sai Allah ya ce masa izhab ila Muhammad, ka sake komawa ga Muhammad, fa ka ce masa inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka. Ka je ka gaya masa al'ummar ka ɗin nan za mu faranta maka rai game da ita, ba za mu kuntata maka ba, za ka ji daɗin irin hukuncin da za mu yi musu a ranar tashin kiyama. In ka duba Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce li kulli nabiyyin da'watun mustajaba, kowane annabi ya samu addu'an da Allah ya karɓa. Fatu'ujjila kullu nabiyyin da'awatuhu, sai kowane annabi aka gaggauta biya masa bukatarsa, aka amshi addu'arsa. Wa inni iqtaba'tu da'awati, to ni addu'ata na ɓoye ta, shafa'atan li ummati yawmal qiyama, dan ta zama ceto ga al'ummata a ranar tashin kiyama. Kun ga kowane annabi Allah ya bashi daman yayi addu'a wadda Allah zai karɓa. Shi Annabi Muhammad wannan dama da aka bashi, sai ya ce to Allah ka jinkirta wannan addu'an zuwa ranar tashin kiyama in yi amfani da ita. Fahiya na'ilatun, sai Annabi ya ce wannan ceto zai samu insha Allahu ta'ala man mata min ummati, duk wanda ya mutu daga al'umma ta la yushriku billahi shay'an, baya tarayya da Allah da komi, to wannan mutumi zai samu ceto na a ranar tashin kiyama. Dalilin wannan addu'ar da na adananta na taɓa amfani da ita ba sai ranar tashin kiyama. Ka duba Sahihul Bukhari da Muslim. Ceto na farko shi ake kira ash-shafa'atul uzma, babu mai daman yin wannan ceto sai Annabi Muhammad.
Wata rana annabi ya ce ana sayyidun nas yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane a ranar tashin kiyama. Sahabbai suna sauraro. Sai annabi ya tambaye su wa hal tadruna bima zaka, ko kun san dalili kuwa? Sahabbai suka ce ba mu sani ba ya Rasulullah. Yace yaqumu nasu li rabbil alamin, mutane za su tsaya a filin hisabi suna jiran zuwan ubangijin talikai tsawon shekara 40,000. Yajma'u Allahu yawmal qiyamati al-awwalina wal akhirina fi sa'idin wahidin. Allah zai tara mutanen farko da na ƙarshe a fili guda. A fili guda. Fa yusmi'uhum da'i, idan mai kira yayi baki ɗaya filin duniya kowa yana ji. Wa yunfidhuhum al-basar, kuma da zaka daga idonka duk zaka gansu, wato ko ina dan adam ne a tsaye. Sai annabi ya ce wa tadunu shamsu, rana kuma sai ta matso kurkusa. Ya subhanallah. Fa yablughu an-nasa min al-ghammi wal karɓi ma la yutiquna wa ma la yahtamilun. Damuwa da masifa za su kai makura ga 'yan adam, masifar da ɗan adam ba su iya jure mata, ba sa iya wato haƙuri kanta, tsawon shekara 40,000. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mai imani daɗewan da za a yin nan bai damunsa, bai wucewa kaman kimar nahila raka'a biyu, tsanani a ce minti 2 ne tsayuwar da aka yi a filin hisabi. Fa yaqulu ba'dun nasi li ba'd, sashin mutane sai su gaya masashi, ala tarauna ma antum fihi, shin ku ga wannan damuwa da kuke ciki ba? Ala tarauna ma qad balagakum, ba kwa ganin tsananin masifar da ta iso muku? A wannan lokaci ne kafiri ke cewa shi da ma za a yi masa hukunci ko wutan ne ya tafi ya fi masa wannan masifa, saboda tsananin bala'in da zai samu a filin hisabi. Ala tanzuruna man yashfa'u lakum ila rabbikum, shin ba za ku duba wanda zai cece ku ba, ya roƙar muku Allah ya zo ya muku hisabi, kowa ya tafi makomansa. Fa yaqulu ba'dun nas li ba'd, sai sashin mutane na faɗa ma sashi, itu Adam, ku je ga Adam mana, ku ce wannan shine fa gaskiya. Fa ya'tuna Adam, sai su je gurin annabi Adam. Fa yaquluna, sai su ce ya Adam, anta Abul bashar, kai ne baban yan adam, kai ka haifi kowa. Khalaqaka Allahu biyadihi, da hannunsa Allah ya halicce ka ba kamar sauran mutane ba. Wa nafakha fika min ruhihi, kuma ya busa maka wato daga ransa, bi ma'ana ya busa maka daga ruhinsa. Shi Allah da kansa ya busa maka rai, ba turo mala'ika yayi ba. Wa amara al mala'ikata fasajadu laka, kuma Allah ya umarci mala'iku suka yi maka sujjada. Abubuwan nan gaba ɗaya babu wanda ya same su banda kai, kana da babban falala, kaga ana tawassuli. Ishfa lana ila rabbika, ka cece mu wajen Ubangijinka ya zo ya mana hisabi. Ala tara ma nahnu fihi, baka ganin masifar da muke ciki? Ala tara ma qad balagana, baka ganin masifar da ta isa mana? Sai annabi Adam ya ce inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdib qablahu mislahu wa lan yaghdib ba'dahu mislahu. Lallai Ubangiji na a yau ya yi wani tsananin fushi wanda bai taɓa irinsa ba kafin yau, kuma ba zai sake irinsa ba a bayan yau. Akwai wani fushi mai tsanani wanda Allah zai yi, bai yi shi ba tukuna sai ranar tashin kiyama. Tsananin fushin Ubangiji zai ƙyale mutane shekara 40,000 a filin hisabi tukuna bai zo ba. Abin da yasa ya ce musu Ubangiji na, saboda ya gwada musu fa shi ya san abin da ba su sani ba, don yana ba su labarin abin da ba su sani ba ne. Yana gaya musu ne tun da ko Ubangiji na ya yi irin wannan tsananin fushi, to ko lallai fa tinkararsa wani aiki ne ja. Wa innahu nahani an shajarati, ya hana ni in ci dan ice lokacin da ya sa ni gidan aljanna, fa asaituhu, sai na saba masa. To wanda ya tashi da laifi ya je wurin Allah ko ya ce ka zo ka cece mu, nafsi nafsi, don haka ta kaina nake, kowa ya kama gabansa. Izhabu ila gairi, ku je ga wani. Wa za mu je gunsa? Izhabu ila Nuhin, ku je ga annabi Nuhu.
Sai su taho gurin annabi Nuhu, ya Nuhu, anta awwalur rusuli ila al-ardi, kai ne manzon farko a duniya. Wannan hadisi shi ya tabbatar mana annabi Nuhu shine manzo na farko. Duk da shike an yi annabawa gabaninsa, akwai bambanci tsakanin annabin Allah da kuma manzo. Anta awwalur rusuli, kai ne farkon manzo, ila al-ardi, zuwa ga mutanen duniya. Wa sammaka Allahu abdan shakura, kuma Allah ya maka suna bawa mai godiya. Kaga mutane suna tunatar da annabawan nan wata siffa maɗaukakiya da suke tare da ita, albarkacin wannan siffa wato su cece su wajen Allah. Ana neman na kusa da Allah, ta ya za a yi a gane? Ta siffansa. Ishfa lana ila rabbika, ka cece mu wajen Ubangijinka. Ala tara ma nahnu fihi, baka ganin irin abin da muke ciki? Ala tara ma qad balagana, baka ganin masifar da ta iso mana? Sai annabi Nuhu ya ce musu, inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdib qablahu mislahu wa lan yaghdib ba'dahu mislahu. Lallai Ubangiji na yayi wani tsananin fushi a yau, bai taɓa yin fushi ka irinsa ba kafin yau, kuma ba zai sake wani fushi kamar sa ba a bayan yau. Wa innahu qad kanat da'watun da'awtu biha ala qaumi, akwai wata addu'a da na yi, addu'an nan ta zama katuwar musiba ga al'umma ta, don ko Allah ya saukar da ruwan tufa na duniya kaf ta halaka. Wanda ya jawo irin wannan rigima, anya ko ya tafi wajen Allah ya ce a ceci mutane? Ku bar ni tukuna, ban san yadda zan kai labari ba ni kaina. Na yi addu'a ga al'ummata, wannan addu'a ta jawo ruwan tufana. Don haka nan nafsi nafsi ta kaina nake, izhabu ila Ibrahim, ku je ga Annabi Ibrahim. Suka karkata zuwa wajen Annabi Ibrahim. Suna zuwa suka ce, nabiyullah, Annabi Ibrahim, kai fa annabin Allah ne, wa khaliluhu min ahli al-ard, kuma kai ne masoyin Allah cikin mutanen duniya, khalilur Rahman, majidaɗin Allah. Ishfa lana ila rabbika, ka cece mu wajen Ubangijinka. Ala tara ma qad balagana, ba ka ganin irin musibar da ta isan mana? Ala tara ma nahnu fihi, ba ka ganin bala'in da muke ciki? Sai ya ce musu, inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdib qablahu mislahu wa lan yaghdib ba'dahu mislahu. Lallai Ubangiji na yayi wani tsananin fushi a yau, bai taɓa yin fushi kamar sa ba kafin yau, kuma ba zai sake fushi irinsa ba a bayan yau. Ta na yi wasu ƙarerake guda uku, duk da haka akwai, duk da shike akwai uzuri, amma fa ban san yadda lamarin zai kasance tsakanina da Allah ba. Ishfa lana ila rabbika, ka cece mu wajen Ubangijinka. Ala tara ma nahnu fihi, ala tara ma qad balagana, kai baka ganin irin abin da muke ciki ne, baka ganin masibar da ta iso mana? Sai ya ce musu shi ma, inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdib qablahu mislahu wa lan yaghdib ba'dahu mislahu. Ubangiji na yayi wani tsananin fushi a yau, fushin da bai taba irinsa ba kafin yau, kuma ba zai sake irinsa ba a bayan yau. Kun ce in je in cece ku wajen Allah. Wa inni qataltu nafsan lam Umar bi qatliha, na taba kashe wani rai fa wanda ba a umarce ni in kashe ba, na kashe. Don haka yanzu tunanin amsar da zan bayar gaban Allah nake, nafsi nafsi ta kaina nake, ku je ga Annabi Isa. Suna zuwa gurin Annabi Isa, ya Isa anta rasulullah, ya Isa kai manzon Allah ne. Wa kallamta nasa fil mahdi, ka samu damar magana da mutane tun kana shimfiɗan jinjiri. Wa kalimatun minhu, kuma kai kalma ce daga Allah, alqaha ila Maryam ruhun minhu, kalma ce daga Allah da Allah ya jefa wa Maryam, kuma kai wani ruhi ne daga Allah. Don haka kana da wata falala a wajen Allah, fashfa lana ila rabbika, ka cece mu. Ala tara ma nahnu fihi, ala tara ma qad balagana, baka ganin musibar da muke ciki, baka ganin bala'in da ya isa mana?
Sai shi ma ya ce musu inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdib qablahu mislahu wa lan yaghdib ba'dahu mislahu. Ubangiji na yayi tsananin fushi a yau, fushin da bai taɓa irinsa ba kafin yau, kuma ba zai sake irinsa ba a bayan yau. Annabi Muhammad da ya kawo nan ya ce wa lam yazkur lahu zamba. Annabi Isa bai ce ga laifin da ya ma Allah ba. Kawai sai ya ce musu nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. Izhabu ila gairi, ku tafi ga wani, izhabu ila Muhammadin, ku je ga Muhammad Abdullahi wa rasuluhu. A wata riwaya da take Musnad na Imamu Ahmad, riwaya ingantacciya, annabi ya ce fa akunu ana wa ummati ala tallin, da ni da al'ummata muna kan wani tsauni, duk al'ummata. Wa yaksuni rabbi azza wa jalla khuddatan khadra, Ubangiji na ya sa min wata wato wani tufafi kore, ina sanye da wani tufafi kore, gani ga al'ummata akan wani tsauni. Annabi Isa ya jagoranci jama'a, sai gashi sun zo, sai ya ce masa hazihil anbiya'u, ga annabawan Allah kaf muna tare da su. Qad ja'atka ya Muhammad, sun zo wajenka ya kai Muhammad. Yas'aluna, suna roƙo, wa yad'una Allah, suna kiran Allah, an yafruqa baina jami'il umam, Allah ya rarraba tsakanin al'umomi, ila haifu ya sha'i Allah, ya kai kowa inda Allah ya yi nufi, ligammin ja'ahum fihi, saboda tsananin masifar da suke ciki. Fal khalqu muljamuna bil araq, mutane baki ɗaya sun nutse a cikin zufa, tsananin zufa ya zama kogi. Kana gani, in ji Annabi Isa. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa intazir hatta arji'a ilaika, ka jira ni sai na dawo gare ka. Fa zahaba nabiyullah, sai Annabi Muhammad ya tafi, fa qama tahta al-arshi, ya tsaya a ƙarƙashin al'arshi. Falaqiya ma lam yalqa malakun Mustafa, ya samu wani abin da wani mala'ika da Allah ya zaɓa bai taɓa samu ba, wala nabiyyun mursalun, wani annabin da Allah ya aiko bai taɓa samu ba. Thumma yu'zanu li, sannan a yi min izini, in ji Annabi Muhammad. Fa aqulu ma sha Allah ta'ala an aqul, sai in faɗi abin da Allah ya nufin zan faɗa. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa zalikal maqamul Mahmud, wannan shine muƙami wanda za a yabe ni a kansa a ranar tashin kiyama. Ka duba Sahih Muslim, hadisi na 561, ya ce la yawmun yargabu ilayya al-khalqu kulluhum, wannan yini baki ɗaya mutane za su yi sha'awata, hatta Ibrahim sallallahu alaihi wa sallam, in ji manzon Allah. Annabi ya ce hatta Annabi Ibrahim sai ya yi sha'awata game da abin da zai faru a gare ni a wannan rana ta tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tafi wajen Allah, ya yi sujjada, Allah ya amsa, ya taho ya yi hisabi tsakanin bayi. Wannan shine ceto na farko da ake kiransa a shafa'atul uzma. Banda Annabi Muhammad babu wani mutum da zai samu damar yin ta a ranar tashin kiyama. Ceto na biyu wanda annabi ya keɓanta da shi shine bayan an gama hukunci ga bayi, an ce mutane su tafi aljanna, Allah ka sa muna ciki. To an zo ƙofar aljanna, ka duba Sahih Muslim, Kitabul Iman, hadisi na 188, hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce yajma'u Allahu tabaraka wa ta'ala nasa, Allah mai albarka da ɗaukaka zai tara mutane. Fa yaqumu almu'minuna hatta tazlifa lahumul janna, masu imani sun tafi har dai ga su ga aljanna, sai su taras aljannan tana kulle, ƙofofin nan guda takwas babu wanda aka buɗe. Mutane sun tsatsaya a filin ko da ke gefen aljanna. Fa ya tuna Adam, nan ma kuma sai a ce to fa shiga aljannan bai yiwuwa sai mun nemi ceto. To mu sake komawa mu faro daga kan Annabi Adam. Ya abana, ya kai babanmu, istaftah lana aljannata, ka buɗe mana aljanna. Sai Annabi Adam ya ce wa hal akhrajakum min aljannati illa khati'atu abikum Adam.
Kun manta ne? Da can ba aljannan kuke ba, me ya fitar da ku daga aljanna banda laifin babanku? Yanzu kwa ce mai da ku. Lastu bi sahibi zalika, wannan ba aiki na ba ne. Izhabu ila ibni Ibrahim, ku je gun dana Annabi Ibrahim khalilullahi azza wa jalla. Suna zuwa gun Annabi Ibrahim sai ya ce lastu bi sahibi zalika, wannan ba aiki na ba ne, ba ni ke wannan ba. Wa inna ma kuntu khalilan min wara'i wara, aini kawai maji daɗin Allah ne a bayan wani maji daɗin Allah, a bayan wani maji daɗin, ai ba ni kaɗai ne masoyin Allah ba. I'madu ila Musa, don haka ku je ga Musa, ku doshi Musa allazi kallamahu Allah ta'ala taklima, wanda Allah maɗaukaki ya magana da shi iyakar magana. Fa ya'tuna Musa, sai su zo gun Annabi Musa sallallahu alaihi wa sallam. Fa yaqulu, sai ya ce musu lastu bi sahibi zalika, wannan ba aiki na ba ne. Izhabu ila Isa kalimatillahi ta'ala wa ruhihi, ku je ga Annabi Isa kalmar Allah kuma ruhinsa. Suna zuwa gurin Annabi Isa sai ya ce musu lastu bi sahibi zalika, ba aiki na ba ne. Sai su zo gurin Annabi Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam. Fa ya'tuna Muhammada, suna zuwa gurin Annabi, fa yaqumu, Annabi ya ce ana laha, wannan aiki na ne. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3340, Sahih Muslim hadisi na 184, hadisin Abu Hurairah. Annabi ya ce fa an taliqu, sai in tafi, fa'ati tahta al'arshi, sai in je ƙarƙashin al'arshi, na bar mutane a can ƙofar aljanna ba a buɗe ta ba. Fa aqa'u sajidan li rabbi, in faɗi in yi sujjada ga Ubangiji na. Summa yaftahu Allahu alayya, sai Allah ya min buɗi. Wa yulhimuni min mahamidihi, Allah ya min wato ilhama, ya min wahayi wasu siffofi na yabonsa. Wa husni sana'i alaihi, wato wasu kalmomi na godiya ga Allah da kuma kyautata yabo gare shi. Shay'an lam yaftahu li ahadin qabli, wato waɗannan sunaye na yabon Allah da kuma godiya gare shi babu wanda Allah maɗaukaki ya taɓa bashi kafin ranar tashin kiyama in banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ashe kun ga akwai wasu kalmomi na yabon Allah da kuma godiya gare shi waɗanda har yanzu ɗan adam bai san su ba. A ranar lokacin da Annabi ya faɗi ya sujjada ƙarƙashin al'arshi, Allah zai sanar da shi waɗannan sunaye, ya sanar da shi waɗannan sunaye da kuma wato kalmomi na yabon Allah da kuma godiya gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu daman yabon Allah da godiya gare shi. Tun maƙala, sannan sai Allah ya ce ya Muhammad irfa ra'saka, ka ɗaga kanka. Sal tu'tahu, ka roki abin da kake so za a baka. Ishfa tushaffa, ka nemi ceto za a baka damar ceto. Fa arfa'u ra'si, Annabi ya ce sai in ɗaga kaina. Fa yaqulu, sai in ce, fa aqulu, sai in ce ya rabbi ummati ummati, ya kai Ubangiji al'umma ta fa ga su can ƙofar aljanna. Sai Allah ya ce ya Muhammad udkhulul jannata min ummatika man la hisaba alaihi min albabil ayman min abwabil janna.
Allahu akbar.
Ya kai Muhammad, al'ummar ka ɗin nan waɗanda ba za a musu hisabi ba a yau, ba hisabi ba azaba, su ne za su fara shiga ta ƙofar dama da take gidan aljanna. Wa hum shuraka'un nasi fi ma siwa zalika min al-abwab, sauran ƙofofi guda bakwai kuma shikenan al'umma ka su yi tarayya da sauran al'ummar annabawa. Sannan sai manzon Allah ya dawo. Ka duba Sahihul Bukhari kitabuz zakati hadisi na 1475. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai na dawo, hadisin Anas bin Malik. Fayamshi, manzon Allah yana takawa hatta ya akhudha bi hilqatin, har sai manzon Allah ya kama zoben da ke jikin ƙofar aljanna. Akwai wani zobe na ƙwanƙwasa ƙofa ta aljanna, sai in na kama sai in ƙwanƙwasa. Fa yawma idhin, manzon Allah ya ce a wannan rana ya ba'asuhu Allahu maqaman mahmudan, wannan rana Allah zai bashi kuma wannan makami na yabo. Yahmaduhu ahlul jam'i kulluhum, wanda duk mutanen da suke ƙofar aljanna za su yabe shi akan wannan matsayi. Sahih Muslim kitabul iman hadisi na 188, hadisin Anas bin Malik. Annabi ya ce ana aksarul anbiya'i taba'an yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama na fi kowa cikin annabawa yawan mabiya.
In ka duba mutanen da za su shiga aljanna, al'ummata sun fi yawa. Wa ana awwalu man yaqra'u babal jannati, kuma ni ne mutum na farko wanda zai kwankwasa ƙofar aljanna. Annabi ya ce ati babal janna, zan zo ƙofar aljanna, fa astaftihu, sai in nemi a buɗe, a buɗe. Fa yaqulu al-khazin, sai mai tsaron ya ce man anta, waye kai? Fa aqulu, sai in ce Muhammad. Fa yaqulu, sai ya ce bika umirtu la aftahu li ahadin qablaka. Tun da aka sa ni gadin ƙofar nan aka ce kada in buɗe ƙofar nan ga wani in ban da kai, sai ya buɗe ƙofar aljanna ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine ceto na biyu wanda babu mai yin sa in banda Annabi Muhammad. Ceto na uku, wannan ceto ya game Annabi Muhammad da kuma sauran annabawa da mutanen ƙwarai, Allah shi sa muna ciki. Wannan ceton ma ‘yan tatsine sun karyata, sun ce a duk mutum ka tashi a kiyama sikelinsa na munanan ayyuka ya rinjaya, to wannan mutumi zai shiga wuta kuma zai dawwama a cikin wutan khalidina abadan tare da Fir'auna da Hamana. To ina adalci wannan hukunci? Sun manta a suratu Sad Allah ya ce am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati
الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Allah tabaraka wa ta'ala ya tambaya ya ce am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi, ashe ma sanya waɗanda suka yi imani da aikin ƙwarai a duniya a lahira su tashi matsayinsu guda su da masu ɓarna? A ce musulmi ne ya yi rayuwarsa, ya yi ƙoƙari wajen addini, amma kuma aka samu zunubansa sun rinjaya. Duk da haka dai ai yayi imani, yayi addinin ko? To sai ya tashi a kiyama ga Fir'auna kafiri, ga Hamana, ga su Abu Lahabi, Abu Jahal, waɗanda ba su taɓa imanin ba. Sai Allah ya ce duk ku tafi wuta. Shin wannan hukunci akwai adalci? Allah ya ce am naj'alul muttaqina kal fujjar, shin ma sanya waɗanda suka kiyaye dokoki kamar fajirai? In aka yi haka nan ba ai adalci ba. A suratul Jasiya Allah ya ce am hasibal ladina ijtarahu sayyi'at
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
A suratul Jasiya Allah ya ce am hasibal ladina ijtarahu sayyi'ati, shin waɗanda suka aikata munanan ayyuka suna tamani an naj'alahum, za mu saka su a lahira makomarsu ta zama ɗaya kallazina amanu wa amilu salihati, kamar waɗanda suka yi imani da ayyukan ƙwarai, sawa'an su zama makomarsu ta zama daidai, mahayahum nan duniya suna daidai wa matihim da kuma mutuwarsu. Sa'a ma yahkumun. Allah ya ce tir da irin wannan hukunci da suka yi. Ba zai taɓa yiwuwa Allah ya saka arni ya zama makomarsa ɗaya da musulmi ba. Komai lalacewar musulmi ya fi kafiri. A suratul Qalam Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina
أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina, ashe ma saka musulmai waɗanda suka miƙa wuya ga hukuncin Allah su zama suna daidai kal mujrimina da masu laifi? Ashe ma saka musulmai waɗanda sun miƙa wuya ga hukuncin Allah makomarsu ta zama ɗaya da masu laifi? Allah ya ce malakum kaifa tahkumun, me ya same ku kuke irin wannan hukunci? Afala tazakkaruna, ashe ba fa yi tunani ba? In aka yi haka ai ba a yi adalci ba. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 7440, hadisi na 565, hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana bayan an tafi aljanna, masu tafiya aljanna kenan, sannan masu tafiya wuta sun tafi wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to nan ma kuma za a samu daman ceton waɗanda sun shiga wuta. Waɗanda suka shiga wuta, duk mutumin da ya shiga wuta wanda musulmi ne ko yana da imani, ya yi wani aikin ƙwarai, to shi ma za a je a cece shi. Wannan ceto Shine wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake farawa, shi yake farawa, sannan sauran annabawa da mutanen ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa asta'zinu ala rabbi fi darihi, sai in nemi izinin Ubangiji na a gidansa. Wannan haka hadisin ya zo, a gidansa, fi darihi. Sahihul Bukhari hadisi na 7440 da kuma hadisi na 565, wanda shine al-Imam al-Khattabi yake cewa to ana nufin a aljanna kenan, wato a aljanna annabi zai je wajen Ubangiji. Wannan ta'awili ne, ka bar shi yadda manzon Allah ya faɗa. Annabi ya ce zan tafi in nemi izinin Ubangiji na fi darihi, a gidansa. Yaya gidan Allah yake kuma Allah shi ya bar wa kansa sani. Kada ku manta fa Allah ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mutane ba sa kewaye sani game da Allah sai abin da Allah ya nufi su sani. Ba za ka taɓa sanin wani abu game da Allah ba sai wanda Allah ya nufi ka sani. Babu mai san Allah sai abin da Allah ya yi nufin a san shi da shi. Don haka abin da aka ba mu labari game da Allah mu yarda, iyaka Allah Tabaraka wa ta'ala da ya gaya mana shi shi yafi sanin tahqiqin al'amarin. Ina tafiya wajen Ubangiji na, inji annabi, ya ce fa yu'zanu li, sai amin izini, fa aqumu bayna yadayhi, sai in tsaya gaban Allah. Fa ahmaduhu bi mahamidin, in yabi Allah da wasu siffofi na yabo, la aqdiru alaihi al'ana. Annabi ya ce masahabbai a yanzu ba zan iya faɗan su ba, ban san su ba. Wasu siffofi na yabon Allah ban san su ba yanzu, ba zan iya ba. Yulhimunihi Allah, Allah zai mun ilhama su a wannan lokaci. Idan na yabi Allah ina tsaye gaban shi, thumma akhiru lahu sajidan, sannan in faɗi in yi ma Allah sujjada. Fa yada'uni ma sha Allahu an yada'ani, sai Allah ya ƙyale ni tsawon lokacin da ya nufin ya ƙyale ni. Ina sujjada, Allah ya ƙyale ni can. Thumma yaqulu, sannan sai Allah ya ce irfa Muhammad, ka ɗaga kanka ya kai Muhammad, wa qul yusma washfa tushaffa wa saltufa, ka faɗi abin da kake son faɗa za a saurare ka, ka nemi daman ceto za a baka wannan dama, sannan ka roƙi buƙatar ka za a baka. Fa arfa'u ra'asi, sai in ɗago kaina, fa usni ala rabbi bi sana'in wa tahmidin yu'allimunihi, in yabi Allah na in gode masa yabo da godiya waɗanda ya koyar da ni a wannan lokaci. Fa aqulu, sai in ce rabbi ummati ummati, ya Ubangiji to al'ummata wata ta tafi aljanna, wasu kuma na cikin wuta, ka bani dama in shiga wuta in ciro wasu. Thumma ashfa'u, sai in nemi daman ceto ga al'ummata waɗanda suke cikin wuta. Sai na gama, fa yahuddu li haddan, sai Allah ya min wata iyaka, sai ya ce to kaga yawan su. Fa akhruju, sai in tafi, fa udkhiluhum aljannata, ina kamo su sai in kawo aljanna. In na yi sahun farko sai in dawo kuma in tsaya gaban Ubangiji in yabi da waɗannan sifofi na yabo, in faɗi in masa sujjada, ya ƙyale ni na wani tsawon lokaci. Can ya ce ya Muhammad ɗago kanka, ka faɗi abin da kake son faɗa za a saurare ka, ka nemi daman ceto za a baka, ka roƙi buƙatar ka za a biya ma. Sai in ɗago kaina in ce ya Ubangiji har yanzu da saura. Akwai saura ya Allah. Ce to je ka, amma ga yawan waɗanda za ka yi cetonsu kuma ga siffofinsu. Sai in koma, in na gama wannan sahu na biyu sai in sake dawowa wajen Allah kuma in tsaya gaban shi in yi yabo, in na yi yabo in faɗi in yi sujjada, ya ƙyale ni na wani tsawon lokaci. Sannan can ya ce irfa Muhammad wa qul yusma washfa'tu shaffa wa saltufa, ka ɗago kanka ka faɗi maganar da za ka yi za a saurare ka, ka nemi daman ceto za a baka, ka roƙi buƙatar ka za a biya ma. Sai in ɗago kaina in ce ya Allah akwai saura, suna nan har yanzu a cikin wuta, a bani dama. Sai Allah ya bashi dama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai ya tafi ya sake zuwa cikin wuta ya ciro mutanen da Allah ya kimanta yawansu da kuma siffofinsu ya kai su aljanna.
Waɗannan mutane da annabi yake ceton su, kai tsaye annabi yake kai su aljanna ba tare da an tafi da su wani waje ba. A wata riwaya annabi ya ce a karon farko Allah Maɗaukaki zai gaya min, in talik, ka je wuta, faman kana fi qalbihi mithqalu habatin min burra min imanin fa akhrijhu. In dai aka samu cikin wuta akwai wani wanda cikin zuciyarsa akwai imani wanda girmansa ya kai gwargwadon ƙwayan burra, wani nau'i na alkama da ake kiransa bale, a ce iyakan imanin da ke zuciyar mutumin bai fi nauyin ƙwayar alkama ba, to ka fitar da shi. Annabi ya ce a karo na biyu in na dawo sai Allah ya ce ne in talik faman kana fi qalbihi misqalu habatin min khardalin min imanin fa akhrijhu. Wanda duk ka samu a cikin wuta akwai imani a zuciyarsa wanda nauyinsa bai wuce gwargwadon ƙwayar komayya ba, ka cire shi. A karo na uku sai Allah ya ce min in talik, ka je wuta, faman kana fi qalbihi adna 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 min misqali habbatin min khardalin fa akhrijhu minha. Ka koma wuta, wanda aka samu a zuciyarsa akwai imani gwargwadon nauyin ƙwayar da ta kasa na komayya, ta kasa na komayya, ta kasa na komayya sau uku, ka cire shi. Annabi ya ce sai in je in cire hatta ma ya buƙafin nari illa man habasahu alquran. Ina tafiya karo na uku ɗin nan babu wanda ya saura a cikin wuta sai wanda ayar Qur'ani ta tsare shi, ayar Qur'ani da ta nuna zai dawwama. Ka duba Sahih Muslim hadisi na 182, Kitabul Iman. Duk da haka annabi sai ya dawo domin akwai saura, har yanzu akwai saura waɗanda ke cikin wuta. Su waye? Su ne waɗanda sun ce la ilaha illallah, iyakan abin da suka faɗa kenan a duniya, ba su taɓa yin komai ba. Fa aqulu, sai in ce ya rabbi i'izilli fi man qala la ilaha illallah. Ya Ubangiji ani izini wanda duk ya taɓa faɗan la ilaha illallah in je in fitar da shi. Qala, sai Allah ya ce masa laisa zaka laka, wannan kuma ba aikin ka ba ne, ka gama naka. Walakin sai dai ina maka rantsuwa wa izzati, na rantse da buwayata, wa kibriya'i, da ɗaukaka na, wa azamati, da girma na, wa jabraya'i, da ƙasaita na. Annabi Allah maɗaukaki ya ce wa annabi la ukhrijanna man qala la ilaha illallah. Ni da kaina ne zan cire duk wanda ya taɓa faɗan kalmar la ilaha illallah. Wannan ba aikin ka ba ne ya Muhammad, ka gama naka. Annabawa za su yi ceto, mutanen ƙwarai za su yi. Ka duba littafin Imamu Tirmizi, Sifatul Qiyama, hadisi na 2440, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi ya ce inna min ummati man yashfa'u lil fi'ami minan nas, minhum man yashfa'u lil qabila. Cikin al'ummata akwai mutumin da zai yi ceto, mutanen da zai cece su wato al'umma guda ne. Wani kuma cikin al'ummata in ya shiga wuta zai samu daman ceton adadin jama'an da suka kai girman kabila guda. Annabi ya ce wa minhum man yashfa'u lil usba, wani in ya tafi zai ceto ne ga mutane yan kaɗan. Wa minhum man yashfa'u lil rajuli, wani kuma ana bashi daman yayi ceto ga mutum ɗaya, hatta yadkhulul jannata, har sai sun shiga aljanna. Ka duba littafin Imam Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce hatta idza faraga Allah ta'ala min fasl al-qada'i bayna al-ibad, sai da Allah ya gama raba hukunci tsakanin bayi, wa arada an yukhrija bi rahmatihi man arada min ahli an-nar, yayi nufin zai fitar da wasu daga ‘yan wuta, domin akwai lokacin da Allah yake ba da damar yin ceto ɗin. Wannan lokaci yayi. A wannan lokaci amaral mala'ikata, sai Allah ya umarci mala'iku an yukhriju minan nari man kana la yushriku billahi shay'an, duk wanda ya zamanto baya bai shirka da Allah da wani abu ba, to su mala'iku su fidda shi daga wuta. Mala'iku sai su tafi wutan, kaga su ma za su yi ceto kenan. Hadisin yana Sahihul Bukhari da Muslim. Fa ya'rifunahum fi nari bi athari sujudi, in sun shiga wuta su mala'ikun za su gane mutanen da ba su yi shirka ba ta alamar sujjada, a goshin su za a ga alamar sujjada. Ta'kulu naru bi athari sujudi, la ta'kulu nar min ibni adam illa athara sujudi. Annabi ya ce duk jikin dan adam wuta na ci, amma banda wato alamar sujada.
Gaɓuɓɓa guda bakwai ɗin nan da ɗan adam yake sujjada a kansu, wuta ba ta ci. Da goshinsa da hancinsa da tafukan hannayensa biyu da gwiwoyinsa, sannan da manyan yatsunsa na ƙafa, waɗannan wuta ba za ta ci ba. Wato ta nan ne mala'iku suke gane mutanen da ya kamata su fitar da su daga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haruma alan nar an ta'kula athara sujud, saboda Allah ya haramta ma wuta ta ci alamar sujjada wato a jikin ɗan adam. Ka duba Sahih Muslim, hadisi na 172, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ahlun nar alladhina hum ahluha, su ‘yan wuta waɗanda su dama can a nan za su zauna dindindin, fa innahum la yamutuna fiha wa la yahyawna, su ba sa mutuwa a cikin wutan, ba sa rayuwa, ba mutuwa ba rayuwa ta jin daɗi. Walakin sai annabi ce amma fa nasun asabatuhum an-naru bi dhunubihim, musulmai da suke shiga wuta waɗanda yawan zunubi ya kai su wuta, idan sun shiga wutan fa amatahum imata, Allah yana musu, yana kashe su wata ‘yar kisa, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hatta idza kanu fahaman, sai sun zama garwashi, uzina bi shafa'a, lokacin ake ba da damar aje a yi ceton su. Allah shi kare mu shiga wuta. Faji bihim, sai mala'iku su dinga ɗauko ‘yan wutan nan da aka je ceton su fi baba'ir baba'ir, dami dami, yanda ka san ake ɗaura dami rake, haka za a dinga ɗebo waɗannan mutane da aka je ceton su daga wuta dami dami. Fa bussu ala anharin janna, sai a kawo rafukan aljanna a shishin fiɗa su. Sun maƙila, sannan sai a ce ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, afidu alaihim, ku zo ku zuba musu ruwa. Sai yan aljanna su watso musu ruwa, fa yambutuna nabatal habba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan sai su dinga tsirowa yanda ƙwaya take tsira a gefen rafi. Ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 6566, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Manzon Allah ya ce to su waɗannan waɗanda mala'iku suka cece su, aka ciro su daga wuta a siffa ta dami-dami, sun riga sun zame gawayi. Idan an sa su gidan aljanna, yusammuna, ana kiran su aljahannamiyuna, yan jahannam. Wato hatta yan aljanna suna da wata suna da suke kiran waɗannan. Sannan da wani hadisin da yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri har yanzu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce shafa'atul mala'ika, bayan kowa ya gama ceto, annabawa sun yi, musulmai sun yi, salihai da siddiƙai da mala'iku duk sun yi, sai Allah ya ce shafa'atul mala'ikatu, to mala'iku sun yi ceto, wa shafa'an nabiyuna, annabawa ma sun yi ceto, wa shafa'al mu'minuna, masu imani sun gama ceto, wa lam yabqa illa arhamur rahimin, yanzu babu wanda ya saura sai kuma mafi jin kan masu jin kai, shine Allah. Yanzu ni kadai na rage. Fa yaqbibu qabdatan minan nar, sai Allah ya saka hannunsa yayi damƙa guda daga wuta. Fa yukhriju minha qauman, sai Allah ya ciro wasu mutane, lam ya'malu khairan qat, ba su taba alheri a rayuwarsu ba, har sam sam ba su taba yi ba. Su waɗannan ba su taba yin alheri ba a rayuwarsu, in ji Annabi Muhammad. Ka duba Sahihul Bukhari da Muslim. Fa yukhrajuna, sai a fitar da su, qad adu hamaman, sun riga sun zama gawayi. Idan Allah ya ciro su, fa yulqihim fi naharin, sai ya jefa su a wani rafi, fi afwahil janna, akwai wani rafi a ƙofar aljanna, yuqalu lahu, suna rafin naharul hayat, rafin rayuwa. Allah sai ya zuba su a ciki. Su waɗannan shi ya cece su da kansa. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yakhrujuna kal lu'lu'i fi riqabihim al khawatim, sai su fito kamar lu'lu'u, wato kamar yadda ake ciro lu'lu'u daga kogi, haka nan mutanen nan za su fito daga cikin wannan kogi, za su riƙa fitowa. Fi riqabihim al-khawatim, sai dai kuma a wuyan su akwai wani hatimi, akwai wata alama da Allah ya saka a wuyan kowanne. Ya'rifuhum ahlul janna, yan aljanna suna gane su ta wannan alama da take wuyan su. Sunan su aljanna utaqa'ullah, waɗanda Allah tsera, waɗanda Allah ya yanta da kansa. Alladhina adkhalahumullahu aljannata bighairi amalin, waɗanda Allah ya shigar da su aljanna ba tare da sun taɓa wani aiki ba, wala khairin qaddamuhu, kuma ba su taɓa gabatar da wani aiki alheri ba.
Don annabi ya ce lam ya'malu khairan qatta. Kaga ba a maganar ma waɗanda suka furta kalmar shahada, su waɗannan tuntuni an cire su. Su waɗannan da Allah ya damƙo ba su taɓa alheri ba a rayuwarsu. To sai Allah maɗaukaki ya zuba su gidan aljanna, su ake kira utaqa'ullah, waɗanda Allah ya yanta. To idan sun fito daga wannan kogi, summa yaqulu, sai Allah ya ce musu udkhulul jannata, ku shiga gidan aljanna. Fama ra'aytumuhu, duk abin da kuka gani a cikin aljanna fa huwa lakum, naku ne. Sai su yi sahu su shiga aljanna, suna shiga sai su ce to rabbana a'taytana ma lam tu'ti ahadan min al'alamin. Ya Ubangiji, kayi mana kyautan da baka taba ma wani dan adam ba. Ina ba su sani ba ne, Allah ya ba mu fiye da nasu. Fa yaqulu, sai ya ce lakum indi afdalu min hadha, ai za ku samu ma abin da yafi wannan ni'ima. Sai su ce rabbana ayyu shay'in afdalu min hadha, ashe akwai wani abin da yafi wannan aljanna ni'ima? Sai ya ce musu na'am, ridaya, yardana tafi gidan aljanna daɗi, fala askhatu alaikum ba'dahu abada, dan ku ba zan sake fushi da ku ba har abada. Allah ya sa mu cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ba mu damar ceto a ranar tashin kiyama. Allah shi sa albarka cikin karatu da muka yi.
Alhamdulillah, mun saurari karatu, Allah ya saka da alkhairi kuma ya saki da abin da aka faɗi. Kuma waɗannan aljanna da ake faɗi, Allah ka sama cikin wanda za mu samu. To akwai tambayoyi waɗanda yake na jiya ne, wanda suka kawo yau nasu, insha Allah gobe za a karanta nasu. Muna fatan da Allah su yi haƙuri. To sai a saurari tambayoyin da Allah saboda ruwa. Na farko, assalamu alaikum. Bayan sallama ce, malam, yaya matsayin wannan littafi mai suna Hisnul Muslim?
Alhamdulillah, wato Hisnul Muslim inda wanda na sani ne yana da kyau, sai dai muhimmin abu game da kowane littafi shine abin da ke cikin littafin, shine ake dubawa, don ba abin mamaki ba ne ka samu a kowane littafi an samu kuskure, tunda littafi ne wanda ɗan adam ya faɗa, shi ko ɗan adam ƙasashe ne, don haka duk abin da ya aikata ana samun gazawa a ciki.
Sai tambaya ta biyu, shi ma bayan sallama ce, malam, ina son ƙarin bayani akan jam'ul ba'in, wato salataini bila uzri.
Wato malamin yana neman a ƙara masa bayani akan haɗa salloli guda biyu ba tare da uzuri ba. To hukunci game da haɗa sallah abu ne wanda yake babi ne guda, don haka zai fi kyau ya tafi gaban malami. Da kamar yana da wata matsala da ta ɗaure masa kai game da haɗawan, ya yi tambaya, shine sai a yi magana a kai.
Wannan shi ma bayan ya yi sallama ce, don Allah malam, ina son a yi min bayani a taƙaice wankan gawa a sunnanci.
Wankan gawa shi ma babi ne guda, don haka ya kamata ya je gaban malami. Da kamar yana da wata tambaya ta musamman a wankan, to sai mu ba shi amsa.
To shi ma wannan bayan sallama ce, malam, yaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wankan janaba?
Duk dai amsar guda ce, ya kamata ya tafi gaban malami.
Allahu akbar. Na biyu kuma ce, don Allah malam, ina neman aure, ka taimake ni da addu'a.
To wannan kan ina ga zan iya, Allah ya bashi auren.
Tambaya ta gaba ce, malam, ko zai yiwu ka taimaka da sauran ka kama sauran ƴan uwa da ba su nan ka shirya mana karantarwa magabata akan illar riko da aƙidar shi'anci, ko da kasa ɗaya ne za ka yi, sannan ka kwaɗaitar wa da sauran malamai akan su ci gaba da wayar mana da kai lokaci-lokaci, domin wannan aƙidar tana yaɗuwa sosai.
To yanzu dai tafsir aka ce yanzu yi, sai a yi haƙuri zuwa bayan sallah, in Allah ya nufa za a gayyato ni a kai na zo insha Allah.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, me hukuncin ɗaukar hoto? Bayan haka kuma malam, me yasa idan mutum zai ji haji sai a masa hoto?
To babu shakka al'amari na hoto al'amari ne wanda yake da tsanani, mutane ku suna ɗaukan sa da sauƙi, musamman saboda yaɗuwarsa da yayi sai ana ganin kamar uzuri ne. Shi ko annabi ya faɗa, hadisin yana sahihul Bukhari da Muslim, inna ashaba hadhihi suwar yu'adzabuna yawmal qiyamah. Annabi ya ce duk masu ɗaukan hoto, wato masu zane-zane, ana musu azaba a ranar tashin kiyama. Idan annabi zai faɗi magana mai tsanani irin wannan, bai kamata mu mu ɗauke ta da sauƙi ba. Allah ya ba mu kyakkyawan fahimta.
Kuma cewar ana yin hoto za a tafi Saudiya, akwai hoto wanda ya zama dole a yi ai, tunda passport da visa da ID card da abin da ya shafi license da sauransu abu ne wanda kana iya cewa larura ne, ya bambanta kenan da hoto na shaƙatawa.
Na'am, sai tambaya ta gaba, wannan shi ma ya ɗan abin da na ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya Sheikh Abdurrazzaq Hassan, as'alullah al-azim an yazid lak al-fahm wa uridu al-bayan an salat at-tasbih Fatima Rasulullah amla.
Subhanallah, ni ba shek ba ne. Yana tambaya game da salatu tasbih. Salatu tasbih ya inganta daga annabi, hadisin yana sahih sunan Abi Dawud hadisi na 2297 da sahih sunan Ibn Majah hadisi na 387, kadu musamman ma sahihul Mishkat hadisi na 328, zai fi ganin bayani mai yawa a kansa. Salatu tasbih ya inganta ƙwarai daga annabi. Allah shi samu iya yin sa.
Wannan mai rubutun shi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, muna fatan jikinka kana ƙara samun lafiya, Allah ƙara maka sauƙi. Bayan haka na gina gida mai kyau, ina son in shiga, na ga wasu suna walima kafin su shiga gidajensu, ni kuma ina son in shiga nawa, shin menene zan yi? Wassalamu alaikum.
Ya yi aiki da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke cikin as-sahiha hadisi na 323. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhalta manzilaka fa salli rak'ataini fa innahuma yamna'anika madkhala su. Annabi ya ce lokacin da ka shiga gida ka yi sallah nafila raka'a biyu, wannan raka'a biyu za su kare ka daga muguwar shiga. Annabi ya ce kuma wa idza kharajta min manzilika fa salli raka'atayn yamna'anika makhraja su. In zaka fita daga gida kai nafila raka'a biyu, za su kare ka daga muguwar fita. Wannan shine hadisi kadai da ya tabbata game da sha'ani na gida. Me yasa ake walima in za a shiga gida? Ana yi ne saboda fatan Allah ya sa albarka a gida, da fatan Allah ya kare mai gidan daga sharrin gidan. To babu abin da ya tabbata na samun irin wannan albarka ko tsari fiye da addu'ar da annabi ya faɗa ko irin abin da manzon Allah ya bayyana. Sai annabi ya ce in dai zaka shiga gida, kuma ba wai sabon gini ba, duk gida, duk sa'ilin da ka shiga, duk sa'ilin da ka shiga gida ka yi ƙoƙari ka yi nafila raka'a biyu, insha Allah bala'i bai sauka maka a gidan. Kuma duk sa'ilin da zaka fita kai raka'a biyu har ka dawo gidan nan baka ganin masifa ko wani bala'i. Wannan shine abin da ya tabbata daga sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk da haka malamai da dama sun yi magana akan nau'ukan walima wanda cikin su sun sa walimar gida. Mutum ya dafa abinci, kira yan uwa a haɗu a ci, a taya shi murna. Na je gaya muku wannan ba shi da asali a sunnar ma'aiki. Domin duk abin da ka ce masa addini ne dole ka samo masa gurbi a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ya zama annabi ya karanta, dan babu wanda ke karantar da addini sai annabi Muhammad. Na gani bai zama addini, ko mai kyan abin da kake gani ko wa ya san abu mai kyau? Allah ya riga ya san abin da ya dace da mu, kuma ya riga ya turo manzo ya karantar da mu. Kamar yadda na gaya muku, malamai sun nuna babu illa game da yin haka, dafa abinci musulmi ya taho saboda murna game da wani alheri da Allah ya bashi. Ma cewa ko a sunnance ni sai in ce maka bai da gurbi. Iyaka abin da manzon Allah faɗa shine kai nafila in ka shiga gida, za ka fita ma haka nan. Bari shi kansa gidan ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar sosai akan shi, wanda mutane da yawa ba su sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake innal muslima la yu'jar fi kulli shay'in yanfa'uhu illa ma wada'ahu fi hadha turab. Duk abin da musulmi ya aikata Allah yana bashi lada, banda gini, tubali da ya tsora Allah bai bashi lada. Sannan annabi ya ce amma inna kulla bina'in wa balun ala sahibihi yawm al-qiyamati illa ma la, illa ma la. Duk wani gini damuwa ne ga mai shi a ranar kiyama, sai fa, sai fa, sai fa, in ji manzon Allah. Sai fa, sai fa, sai fa, ya bar magana haka. Kenan yana nufin sai fa na larura wanda ba a yi shi na garari ba. Hadisai masu ɗimbin yawa, ka duba sahihul Bukhari da Muslim, littafin Abu Dawud. Wannan yana buƙatar muhadara sosai. Saboda haka mahalli dole ne ɗan adam yana buƙatar sa, kuma babu laifi don yayi dafa abinci ya kira yan uwa sun taya shi murna. Amma na ga ku babban abin da ya kamata mu kula da shi Shine abin da annabi ya karantar da mu na yin nafi filo in mun shiga a lokacin da za mu fita. Wallahu a'lam.
To tambaya ta gaba ya ce, malam, idan idi ya zo ranar Juma'a, wani mutum zai yi ko zai yi su duka gaba ɗaya ne?
Akwai hadisin yana sahih Sunan Abi Dawud, hadisi na 170. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sha'a salla wa man sha'a an yusalli falyusalli. Wanda zai salla babu laifi yayi sallah. Wato in kaga dama ka je idin, in kaga dama ka bari, amma shi liman dole ne in ya tafi idi ko dole sai ya yi juma'a. Amma banda liman ba dole ba ne ga kowa yin biyu din, in kayi ɗaya ɗaya ɗauke ma insha Allah.
Tambayar ta ce, malam, idan ana yin ruwan sama, shin zuwa masallaci bai zama wajibi ba?
Sai ya zama larura kenan.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, amin. Don Allah malam, ina son bayani tafiya zuwa masallaci, bambancin tafiya ƙasa da kan mashin ko mota.
To babu shakka tafiya a ƙasa shine yafi lada kowane irin masallaci ma, saboda ko zamanin annabi akwai abin hawa, amma duk hadisan da annabi ya magana akan falalan tafiya zuwa masallaci zaka samu yana kawo kalmar almashiyu. Misali ka duba Sahih Muslim, annabi ya ce man tatahhara fi baitihi thumma masha ila baitin min buyutillah liyaqdi faridatan min fara'idillah kanat khutuwatuhu ihdahuma tahuttu khati'atahu wal ukhra tarfa'u darajatahu. Manzon Allah ya ce wanda ya yi tsarki daga gidansa ya alwala sannan ya taka masha, kaga kalmar almashi tafiya ne akan sawu, domin haka tafiya akan sawu ya fi lada akan tafiya akan abin hawa, kuma ne ana fatan Allah zai ba da lada.
Tambaya ta gaba shi ce, assalamu alaikum malam, don Allah a taimaka mana a amsa mana wannan tambayar yau, domin muna da mara lafiya yanzu a gida. Shin ya halarta a karanta mashi Alkur'ani ko wata sura daga cikin Alkur'ani kamar Yasin? Idan mun yi haka, shin akwai lada akan haka? Domin ka ce wanda ya karanta Alkur'ani don wata damuwa tasa ta duniya ba shi da sakamako wajen Allah, a ƙarshe zai yi asarar lahira. Ya abun yake?
Ka ji tun ban bar garin ba an fara cewa ka ce. Abin da duk na faɗa yana ce ma ku duba littafi kaza, hadisi kaza, aya kaza. To kuma duk da haka aka ce na ce. To sai in bar faɗan ma hujjojin kawai ringa faɗa da ka. Ar-ruqya sunna ce. Abin da ake ce ma ar-ruqya shine yin addu'a ga mara lafiya. Sannan ar-ruqya din kuma annabi ya karantar da mu yadda ake yin ta, irin addu'o'in da ake wa mara lafiya, ana tofa ana shafa masa, duk dai mun samu a sunna. Aisha da kanta ta faɗa, hadisin yana Sahihul Bukhari, ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam rashin lafiya ya same shi, yana haɗa hannayensa biyu ya karanta kul huwa, falaki, nasi ya shafe. Lokacin da ciwon ajali ya masa tsanani baya iya aikatawa, ni sai ina karantawa din, ni sai ina karanta masa, amma saboda na san hannunsa ya fi nawa albarka, sai in ɗaga hannayensa, in na karanta in tofa cikin hannayensa, sai in shafa jikinsa da hannayensa saboda fatan ya samu albarkan wannan. Kun ga wannan yana gwada muku cewa ashe ana iya karanta Qur'ani ga mara lafiya, amma fa kuma yaya karatun yake? Yadda annabin ya karantar. Da zaran ka saba haka kuma ya shiga bid'a. Karanta Yasin bid'a ce, ka duba Al-Hawadis wal Bid'a, littafin Tartushi. Bid'a ce mutum ya ɗauko wata sura ya kama karatunta ga mara lafiya don ya warke. In za ka karanta, ka karanta abin da annabi ya karanta ko sahabbai suka karanta ko ya samu sharuɗa na ruqya. In ka yi haka ka dace da sunna. Allah ya ba mu kyakkyawar fahimta.
Na'am, sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum, da farko ina roƙon Allah ya saka malam da aljannar Firdaus ya kuma ya ƙara masa ilimi mai amfani da kuma kare shi daga sharrin maƙiya. Bayan haka ya ce, malam, don Allah ina son ka yi min cikakken bayani da fassarar waɗannan hadisai biyu. Na farko hadisin Aisha, an Aisha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashru min al-fitrati al-kisu sharif wal ifaf al-lihya والسواك والاستنشاق الماء وقص الأظافر وغسل البراجم وتنظيف الإبط وخلق الآنة والإنقاص الماء. قال مسلم وقال مصعب ونسيم Nasitul ashar al'ani takunu malmada. To ga dai hadisin da ya zo da shi a
Hadisin yana Sahih Muslim, hadisin 261. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda 10 suna daga tarbiyyar musulunci. Da qassu sharif shine yanke gashin baki, da wa ifa'ul lihiya da rage gemu, wa siwak da yin aswaki, wasu shaqul ma da shekan ruwa, wa qassul azfar da yanke faratu. Wato duk suna da asali daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa naftul ibti da cire gashin hammata, wa halqul ana da aske gashin al'aura, sai ce wanti qasul ma da kuma tsarki. To shine a ƙarshe wanda ya rawaito hadisin ya ce ya manta na 10 ɗin, don Annabi ya ƙirga abubuwa 10 ne, ya ce ya manta na 10, amma na 10 yana gani kamar kurkura baki ne. Wato waɗannan abubuwa gaba ɗaya suna daga cikin tarbiyya na annabawa, ana son kowane musulmi kulawa da su. Hadisin yana da kyau. Na'am.
Sai na hadisi ne ce an Abi Huraira an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.